أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar waɗannan shirye-shirye da suke zo muku daga wannan tasha ta Markazin Tarbiyya Al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah mabuwayi makaɗaici mai karamcin da ba za a iya ƙirga ko lissafa karamcinsa ba, wanda ya kuma haɗa mu a wani sabon shiri na aiki da hankali, shirin da yake son ko yake nusar da mu akan mu yi aiki da hankulanmu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da su domin mu tsira a duniya mu tsira da a lahira. Domin aiki da hankali shine abin da yake taimakon mutum ya saita masa al'amuransa, ya ji daɗin rayuwarsa, kuma ya mutu ya haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala lafiya. Domin Allah subhanahu wa ta'ala cikin alƙur'aninsa da masu hankali yake magana. Duk mutumin da baya aiki da hankalinsa, baya amfani da baiwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi da hankali, Allah ba da shi yake magana ba. A satin da ya wuce na kawo kisa daga cikin Banu Isra'ila wanda subhanallahi duka mai hankali zai wa'azantu da wannan kisar kuma ya gyara zamansa, ma'ana ya daidaita wa kansa zama, ya ja kunnen kansa akan yadda zai dinga mu'amalayyar mahaliccinsa Allah subhanahu wa ta'ala, wato a koda yaushe ta jin tsoron abin da zai jefa shi cikin fushin Allah, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana da ƙa'ida, ƙa'idarsa tana nan. Yadda ya mu'amalanci na baya haka yake mu'amalantar kowa. Idan mutum yana son lafiya ya bi Allah, idan mutum baya son lafiya ya shiga hurumin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya mana tsari. To a yau ma insha Allah kisar da zan kawo ita ce labarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya labarta mana shi a cikin alƙur'aninsa mai tsarki, wato game da annabinsa Lut alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita labarin annabi Lut alaihi salatu wassalam a cikin alƙur'ani da shi da mutanensa maimaici mai yawa a wurare daban-daban, a surori daban-daban. Yi magana a cikin suratul A'raf, yi magana a cikin suratul Hud, yi magana a cikin suratul Hijr, yi magana a cikin suratul Anbiya, yi magana a cikin suratul Shu'ara, yi magana a cikin suratul Naml, yi magana a cikin suratul Ankabut, ya yi magana a cikin suratul Safat, ya yi magana a cikin suratul Qamar. Sannan kuma a sauran mufassal akwai wuraren da Allah subhanahu wa ta'ala yi magana game da annabi Lutu alaihi salatu wasalam da mutanensa. To abin da zamu fahimta ƴan uwa shine a duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala muka ji ya faɗi labari a cikin Alƙur'ani ko bai maimaita shi ba, ballantana ya maimaita ya maimaita ya kuma maimaitawa, wannan abin da yake nuna mana, abin da yake kiran mu gare shi shine mutum ya sani Allah subhanahu wata'ala ga hanyar da yake bi, wato ga yanda Allah yake mu'amala da bayi azzalumai, ga yanda Allah subhanahu wata'ala yake mu'amala da bayi mujrimai masu laifi masu saƙo kenan, ga yanda Allah subhanahu wata'ala yake mu'amala da bayi waɗanda suke da taurin kai, masu kau da kai game da umarnin Allah, masu bijirewa umarnin Allah.
Ga yanda Allah subhanahu wa ta'ala ke kawo ƙarshen duk wani wanda ya kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan abin da yake nuna mana kenan. Sannan kuma ya nuna mana ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba wa wanda yake da imani da shi, imani na gaskiya, yake ba shi rinjaye, ya kuɓutar da shi, ya tsiratar da shi daga tozarta, kuma ya ba shi nasara akan waɗanda suke azzalumai ko da sun rinjayi gaba ɗayan mutane a rayuwar da suka yi. A cikin wannan kissa wadda Allah subhanahu wa ta'ala ke ta faɗa mana game da Annabi Lut alaihi salatu wasallam da mutanensa, za mu fahimci cewar a hirɗin mutum da fito na fito da ƙetare iyakokin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala ya tura Annabi Lut gare su, mutane ne waɗanda suka shahara a wajen saɓa wa Allah. Daga cikin saɓon da suke, mafi girman saɓon da suke shine mazansu sai su dinga neman maza, wato haihata haihata sun ƙaurace wa auren mata, a junan maza suke neman junansu. Wannan shine abin da kuma maƙiyan Allah a yanzu suke so su assasa a cikin al'umma. Wannan laifi ne mai asali wanda kuma hukuncinsa ko sakamakonsa shi subhanallahi ba a jinkirta shi. Ba a jinkirta shi. Sakamakonsa na kusa-kusa ne, duk mutumin da ya lizamce shi zai ga abin mamaki. Haka waɗannan mutane sun shahara akan wannan ɗabi'a ta neman maza. Bayan wannan kuma ɗabi'ar subhanallahi wacce take mara kyau, ta kuma suna da wata ne, suna da kuma wata ita ma ɗabi'a, wato suna da ta'ada ta ne ta yin fashi, su tsare hanya, su ƙwace abubuwan mutane ko kuma su yi lalata da mutane ta ƙarfi kenan. Sannan bayan wannan kuma suna bayyana, suna aikata munkar a wajejen majalisoshinsu, wato wajen zamayensu, majalisarsu, su bayyana tsiraici, su bayyana abubuwa waɗanda suke munkar, wato abubuwan da ake ƙi, abubuwan ƙi. To mafi tashin hankali a cikin laifukansu, su ba wai sirranta laifukansu suke ba, a bayyane suke fasikancinsu na neman maza, a bayyane suke. Kamar yadda wasu malamai suka ce su ma matansu kuma sai su nemi matansu. To Annabi Lutu alaihi salatu wassalam ya nasihanci waɗannan mutane da nasiha daban-daban, ya nuna musu kusakuransu ta yanda za su fahimta, su gane, su koma ga Allah, su bi dokokin Allah subhanahu ta'ala, su bar waɗannan munanan ɗabi'u, munanan al'ada da suke, an ta'adu da suke yi. A cikin suratul A'raf aya ta 80 zuwa 83, Allah subhanahu ta'ala yana faɗa mana cewa Annabi Lut yana ce musu, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ata'atuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. Wato yana ce musu, yanzu kwa riƙa aikata mummunan aikin da babu wani mahaluki, babu wani abin halitta a duniya da ya taɓa aikata irinsa. Yake faɗa musu haka, yake nasihantarsu, yake wa'azantarsu. Yanzu kwa riƙa aikata mummunan aikin da babu wani abin halitta a duniya da ya taɓa aikata irinsa a gabaninku. Ya musu dalla-dalla da yanda suke yin aikin. Ya ce, innakum lata'atuna rijala shahwatan min dunin nisa. Wato lalle ku kuna zakke wa maza da sha'awa ba mata ba. Wato abin da aka sani a ɗabi'ar ɗan adam sun juya shi, sun mai da shi upside down. Abin da Allah subhanahu ta'ala ya halitta ɗan adam akan shi, fitrarsa ɗan adam akan shi, sun riga sun juya ta. Innakum lata'tuna rijala shahwatan min dunin nisa. Maimakon su nemi mata su aure su, a'a, sai zamana cewa sha'awarsu suna kai ta ga maza. Yace bal antum qaumun musrifun. Yace a'a, ku dai wasu irin mutane ne maɓarnata. To maimakon lokacin da yake musu wa'azi Yake nasihantarsu, yake nuna musu illar abin, maimakon su risina su ba shi haɗin gwiwa, ma'ana su yi aiki da hankalinsu, su tabbatar da cewar suna cikin musiba, suna cikin fitina, kuma su yi tunanin me zai je ya zo sakamakon wannan hali da suke, suka juyar da ɗabi'a ta ɗan adam ta dawo ɗabi'ar da dabba ma ba ta yin ta. Wani cewar jawabin da suke bashi, amsar da suke bashi, illa an qalu ukhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Kawai umarnin da suke bayarwa cewar a fitar da Annabi Lutu da iyalansa da mutanen da suka bi shi daga wannan gari, saboda abin da suke cewa innahum unasun yatatahharu, lalle su mutane ne da suke nuna su masu tsarki ne, saboda haka a fitar da su, su bar su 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 kaɗai su yi abin da suka ga dama. Kun ga illar rashin jin wa'azi. A faɗa mutum, mutum yana aikata ba daidai ba, ya riga ya sani. In dai mutum mutum ne Allah subhanahu ta'ala ya halicce shi, ya yi masa baiwar hankali, sai dai idan bai amfani da hankalinsa ba. Duk lokacin da mutum zai yi wani abu ba daidai ba, zai ji alert a cikin zuciyarsa, ya san ba daidai ba ne, sai dai kawai ya take ya yi. Don haka amsar da suka bayar amsa ce ta mai ta girman kai, domin girman kai batarul haqqi wa gamtun nas. Haka Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, mutum mai ƙi gaskiya kuma ya raina mutane shine girman kai. Da haka na farko kawai ya rabu da su, saboda haka a fitar da su gaba ɗaya, ya bar su su ci karensu ba babbaka, tunda su kawai mutane ne da suke ma'ana suke nuna cewar su masu tsarki ne, to a fitar da su, su su bar su. Da haka waɗannan mutane na Annabi Lutu alaihi salatu wassalam suka kafe, suka nace akan saɓa wa Allah subhanahu ta'ala da waɗannan manya-manyan saɓuɓɓuka. Da wannan saɓo da suka tsiro shi, babu wani a gabaninsu, wani ɗan adam, wani mahaluki da ya taɓa yin da namiji ya taɓa neman namiji, babu a cikin tarihi, a cikin bayin Allah ba a taɓa samu ba, su ne farko. Suka yi israri, suka nace, suka ci gaba da yin waɗannan laifuka. Annabi Nuhu, Annabi Lutu alaihi salatu wassalam ya ce, qala rabbi suni ala alqawmil mufsidin. Ya ce Allah ka taimake ni akan waɗannan mutane maɓarnata. Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa addu'ar Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Allah sai ya aiko manzanni, wato mala'iku, suka zo da sifar mutane, ba su zo da sifar mala'ika ba, suka zo da sifar mutane. Da haka da suka zo gidan Annabi Lut alaihi salatu wassalam, baƙi ne, an yi baƙi a gari, kuma dama mutanen gari waɗannan mujirman mutane su abin da suke so su ga baƙuwar fuska, su bujuro masa da fasikanci ko ta lallami ko ta ƙarfi. Da haka da manzannin nan, ma'ana mala'ikun Allah, suka zo gidan Annabi Lutu alaihi salatu wassalam. Subhanahu wa ta'ala ke cewa cikin suratul Hijr aya ta 67, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa ja'a ahlul madinati yastabshirun. Wato lokacin da mutanen wannan gari da Annabi Lutu yake alaihi salatu wassalam da suka ji labarin ga samari sun zo baƙi gidan Annabi Lutu, don haka sai suka yi dafifi suka zo wurinsu suna murna. Allahu akbar. Sai hankalin Annabi Lutu alaihi salatu wasallam ya tashi saboda kada su kunyata shi. Annabi guda, annabin Allah, ya yi baƙi kammalallu, mala'iku ne ba su sani ba, da siffar mutane. Suka yi siffa ta kyawawan samari suka zo, saboda haka sai suka taho gaba ɗaya suka yi dafifi. Kun ga abin nasu ya zama hauka. Haka dama saɓo yake. Idan mutum yana saɓo ya kai mataki mataki mataki, step by step, akwai matakin da zai kai kawai a haukace zai dinga saɓon shi. A haukace, babu maganar sir, a haukace mutum zai dinga saɓon shi. Saboda haka mu kiyaye saɓon Allah subhanahu ta'ala, guba ce da wadda wallahi idan mutum bai hankali ba, Za ta tarwatsa rayuwar shi ta duniya da ta lahira gaba ɗaya. Da haka Annabi Lutu hankalin sai tashi alaihi salatu wassalam. Yace inna ha'ula'i dhaifi fala tafdahun. Yace waɗannan baƙi na ne, kada ku kunyatar da ni. Saboda kada su kunyatar da shi su zo su bijiro musu da wannan fitina a gabansu. Baƙi abin da kake so, subhanallahi, asirin ka ya rufu. Har sai ya musu magiya. Yace wattaqullah wala tukhzun. Ku kiyaye dokokin Allah. Kada ku kunyatar da ni, kada ku tozarta ni. Sai suka faɗa mashi magana. Suka ce shin ba mu hana ka saukar baƙi ba? Dama sun hana shi saukar baƙi, har muddin zai sauƙi baƙi to sai sun zo kuma sun far musu. Duk ya rabu da su, yana matsayin annabin Allah, amma kawai ya rabu da su, ya ci gaba ce musu ha'ula'i banati in kuntum fa'ili. Ya nuna musu cewar ga mata nan, ga mata nan a cikin ku, in auren su za ku yi, ku je ku aure su. Shine tsari wanda aka tsara wa ɗan adam, namiji ya auri mace, wannan shine tsari. Idan hakan kuke so, ga mata nan, ku je ku aure su. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wannan labari ne, ya rantse da rayuwarsa, yake cewa haƙiƙa tabbas suna cikin mayansu, suna ta ɗimuwa, wato suna cikin mayan sha'awa, sun zama dabbobi, sun wuce dabbobi, sun tsallake dabbobi, sha'awa ta mai da su mahaukata. Don haka suka gigice daga ganin samari sun zo, suka gigice, suka zo suka yi dafifi. Wallahi ‘yan uwa, mu guji laifi. Wani lokaci, lokacin da mutum ya kai wani matuƙa a wajen laifi, yake taƙama da shi, yake ganin cewar yayi na ɗaya an bar shi, yayi na biyu an bar shi, yayi na uku ya an bar shi, yayi adadi mai yawa an bar shi. Wallahi wani lokacin wannan matakin shine matakin ƙarshe da zai taka, ba zai kuma yin irin wannan ba. Wato halakar shi ta zo ko ta wace fuska. Wallahi mu guji laifi. Da haka waɗannan baƙi suka sanar da Annabi Lutu alaihi salatu wasalam cewar su manzanni ne daga wurin Allah, ma'ana mala'iku ne. Da haka suka zo masa da abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko su su faɗa masa. Umarnin da aka bashi shine aka ce ya tattara iyalansa, wato ya tafi da iyalansa a cikin dare. Idan ya tattara su a cikin dare, sai ya bi su a baya a baya a baya, amma sai Allah ya umarce su cewar kada ɗaya daga cikinsu ya waiwayo, su tafi inda aka umarce su, wato su kama hanya tiryan tiryan, kada su yi waiwaye har sai sun je inda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce su. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da Annabi Lutu alaihi salatu wasalam ta hanyar wahayi cewar abin da ya kaddara na waɗannan mutane halakarsu ta zo, wato ƙarshen su ya zo, kuma ƙarshen nasu wato zai yanke ne da asuba, wato da zarar lokacin, wato da asuba Allah subhanahu wa ta'ala zai halakar da su. Kun ga kenan subhanallah, suna cikin ɗimuwa ta sabo, suna cikin gafala, suna cikin ƙetare haddin Allah subhanahu wa ta'ala, suna cikin taka hurumi, keta hurumin Allah subhanahu wa ta'ala, suna ganin cewar kamar su sun fi ƙarfin annabin Allah. Ashe ba su sani ba, awanni ya rage musu a rayuwarsu gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala yi wa Annabi Lutu alaihi salatu wasallam wahayin cewar ya ɗebe iyalansa cikin dare su tafi, su kuma waɗannan mutane halakarsu ta zo da asuba, daren wannan asubar wannan dare, su kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai gama da su. Saboda haka lokacin huduwar rana Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, fa akhadhatuhum as-sayhatu mushriqin. Sai tsawa ta afka musu a lokacin huduwar rana, wato lokacin asuba sai tsawa kawai. Wannan zai nuna mana ƙarfin Allah subhanahu wa ta'ala.
Duk abin da ɗan adam yake, Allah subhanahu ta'ala yana kallon ɗan adam ne, yana jinkirta masa ne ko idan yana da rabo zai tuba, amma bai fi ƙarfin Allah ba. Dubi tsawa, sai kawai tsawa ta afka musu. Allah subhanahu ta'ala yake cewa faja'alna 'aliyaha safilaha. Aljaza'u min jinsil amal. Yanda suka yi laifin sai Allah ya mu'amalance su, ya musu sakamako daga jinsin irin aikin da suka yi. Aikin da suka yi wato aiki ne da aka juyar da ɗabi'ar ɗan adam ta koma gwanda ta dabba. Dabba ma baya yi, dabba baya yin wannan ɗabi'a. Saboda haka maimakon namiji ya auri mace, sai zama na cewa namiji sai ya auri namiji ɗan uwansa. An juyar da abin, an zamar da shi upside down. Da haka da Allah subhanahu wata'ala ya tashi hukunta su, faja'alna 'aliyaha safilaha, wato sai aka ɗauki ƙasar tasu gaba ɗaya, garin nasu sai aka jirkitar da shi, ƙasa sai ya dawo sama. Haka aka mai da su bayan wannan tsawa ta afka musu, sannan kuma aka ɗauki ƙasan garinsu sai aka mai da shi sama. Faja'alna 'aliyaha safilaha, sai sama ya koma ƙasa. Aljaza'u min jinsil amal. Bayan wannan kuma Allah subhanahu wata'ala wa amtarna alaihim hijaratan min sijil. Allah subhanahu wata'ala kuma yake kuma muka yi musu ruwan duwatsu, soyayyin duwatsu, wato duwatsu daga gidan wuta. Bayan an musu tsawa, subhana rabbi, aka jirkita garin, aka ɗaga garin, aka jirkice shi, ƙasa ya dawo sama. Aka bi su kuma wa amtarna alaihim hijaratan min sijil, aka bi su ruwa, ba wai jifa ba. Dan wa ku dubi lafazin wa amtarna alaihim, ruwa aka yi musu, ruwa na duwatsu soyayyu, ruwa daga jahannama na duwatsu. Bayan tsawa da aka yi musu, aka jirkita garinsu, aka yi musu kuma ruwa na duwatsu. To wannan ɗabi'ar kuma ake so a shigowa da kuma a dawowa da kuma mutane ita, har a ba wa mutum dama a hukumance cewar yana da damar, yana da wai freedom, yana da right, wai namiji ya auri mace, mace ta auri, ma'ana afwan, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Wannan fitinar Allah subhanahu ta'ala aya gaba sai ce inna fi zalika la ayatin lil mutawassimin. Ce lalle a game da wannan tabbas akwai ayoyi ga masu hangen nesa. Idan mutum yana da hangen nesa ba zai kai kansa cikin wannan bala'in ba, saboda ya san wallahi ko a yanzu ba a aiko masa afka masa da tsawa ba, ba a aiko masa da tsawa ba, ba a jirkita masa ƙasa ba, ba a yi masa ruwan duwatsu ba, to Allah subhanahu ta'ala mai hikima ne, hikimarsa ba ta ƙarewa, shi ba abu ɗaya yake yi ba. Yanzu kamar last week labarin da na kawo, me aka yi waɗancan daga cikin mutane a Banu Isra'il? Wace azaba aka yi musu? Ai wannan aka birrai aka maida su, bayan kwanaki kaɗan kuma suka mutu. To waɗannan kuma fa, idan muka duba Alƙur'ani salo salo salo, kowanne irin mutane da yadda Allah subhanahu wataala ke mu'amala su. Ba sai Allah subhanahu wataala ya aiko da mutum tsawa ba, ba sai ya kifar da ƙasar da yake ciki ba, ba sai ya masa amai, ba sai masa ruwa irin na duwatsu ba. Billahi la'azim, abin da zai aiko wa da mutum shi zai sani, shi ya kaɗai zai sani wannan abu. Saboda haka aikin mutanen Annabi Lutu alaihi salatu wasalam aiki ne wanda Allah ya kyamace shi iyakar kyamata, baya son sa. Daga cikin magabata akwai waɗanda suke bayanin cewar ya fi zina, ya fi zina muni. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci masu waɗannan ayyuka da sunaye daban-daban. Ya ambace su musrifun, maɓarnata, ya ambace su jahilai, ya ambace su masu ƙetare iyaka. Fitina ce babba a cikin wannan saƙo. Kuma in fact kowane saɓon Allah subhanahu wa ta'ala fitina ce ga ɗan adam, ballantana irin waɗannan miyagun laifuka waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu ne saboda kada mu cutar da kanmu.
Wato ba ma maganar azabar lahira ba, shi kansa irin waɗannan saɓaɓɓukan yanda yake lalata rayuwa, yake hana ta jin daɗi, yake rusa al'umma, yake mai da su gwanda dabbobi, dabbobi sai sun fi su kwanciyar hankali. Duka al'ummar da take yin irin waɗannan saɓaɓɓukan, dabbobi sun fi ta walwala, sun fi ta kwanciyar hankali, sun fi ta lafiya, sun fi ta jin daɗi, sun fi ta nishaɗi. Kuma duk al'ummar da take ci irin waɗannan abubuwan ba ta da hauka ne, hauka ne wannan abu, wannan abun ba hankali ba ne. Da haka ‘yan uwa, wannan ya zame mana izina, mu san cewar mahaliccinmu shine alhayy alqayyum, wato rayayyen da baya mutuwa. Allah subhanahu wata'ala shine tsayayye. Allah subhanahu wata'ala shine na farko, huwal awwal huwal akhir, yana nan shine yayi wa mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam wannan. Saboda haka duk wanda yake kiran kansa musulmi kuma ya amsa sunansa na musulmi, ya kyamaci wannan ɗabi'a, ya guje ta da dukkanin saɓon Allah subhanahu wata'ala, kuma ya yi yanda zai yi akan ya tseratar da waɗanda suke ƙarƙashinsa, kada ya zame musu hanyar da za su kasance irin masu wannan ɗabi'a. A duk inda ya samu dama, ya yi iya abin da zai iya bakin ƙoƙarinsa wajen gyara al'umma don kada su zama a cikin masu saɓon Allah subhanahu wata'ala. Mu fahimta cewar a duk lokacin da mutum yake da imani, yake bin Allah, kuma yake kiran mutane akan kada su saɓa wa Allah, su ba Allah subhanahu wata'ala, to duk lokacin da fitina ta zo, Allah subhanahu wata'ala zai kuɓutar da shi. Last week mun ji a cikin Alƙur'ani yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ya tseratar da waɗanda suke hana munanan ayyuka, sai kuma ya halakar da waɗanda suka zalunci kansu bi azabin ba'isin, mummunar azaba. Haka kuma wannan ma mu duba mu gani, Allah subhanahu wata'ala ya tseratar da Annabi Lut alaihi salatu wasalam da iyalansa da waɗanda suka bi shi da imani, duka sai ya tseratar da su, amma matarsa tana cikin waɗanda aka halakar. Don me ta zama cikin waɗanda aka halakar? Saboda ta kasance munafuka ce, ba ta yi imani da Annabi Lut alaihi salatu wasalam ba, kafira ce. Kunga tana tare da Annabi Lutu a matsayin mata alaihi salatu wasalam, amma ba ta yi imani da shi ba. Da haka tana taimaka waɗannan maɓarnatan mutane akan ɓarnarsu. Da haka da Allah subhanahu wata'ala ya tashi sai halakar da mutanen Annabi Lutu masu fasikanci haɗe da matar Annabi Lutu alaihi salatu wasalam. Sai Allah ya tsiratar da Annabi Lutu da waɗanda iya da sauran iyalansa da kuma waɗanda suka yi imani da shi. To haka sunnar Allah take a duniya, haka sunnar Allah subhanahu wata'ala take a cikin bayinsa. Allah shi shi kaɗai ne, huwal awwal huwal akhir. Da haka duk mutumin da yake son zaman lafiya ya nemi zaman lafiya da mahaliccinsa awwalan, farkon abin da mutum zai fara kenan. Idan kuma mutum yana son taɓarɓarewa da tashin hankalin duniya da lahira, to ya ɓata da mahaliccinsa. Allah ya mana tsari. Allah subhanahu wata'ala ya fahimtar da mu alkhairi. Allah ya datar da mu, ya ba mu imani nagartacce, ingantaccen imani wanda za mu rayu da shi, mu mutu da shi, mu haɗu da mahaliccinmu bi qalbin salimin min shirk. Allah ya arzuta mu da ilimi mai alkhairi mai amfani. Allah ya fahimtar da mu addininsa, ya ba mu ikon yin biyayya ga annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina yi mana a tuni da cewar makarantar mu ta Alfawaid Comprehensive Academy tana nan tana sai da form. Makaranta ce wacce aka tsara ta ana neman yara 'yan shekara 3 domin a ɗora su akan tarbiyyar addinin musulunci, su sami ilimi mai kyau na addinin musulunci, sannan su sami ilimi mai kyau na sana'a na halal, wato western education kenan, tatacce nagartacce, saboda su samu manya-manyan sana'o'i idan Allah ya kaddara musu sana'o'i ta wannan ɓangare. In kuma ba haka ba, za su yi da'awa da shi, su taimaka wa addinin musulunci da shi a duk faɗin duniya. Insha Allahu za ku iya samun mu a Kano, a Tudun Yola, Gwale Local Government, Gate 4. Insha Allah kuna zuwa Gate 4 za ku tar da makaranta Alfawaid. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da alkhairi. Wanda ba shi da ɗa ko 'ya'yan shekara 3 za su iya sanar da wasu, musamman ma waɗanda suke kusa da mu. Allah subhanahu wataala ya datar da mu.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.